Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin duniyarmu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. A makon da ya gabata, Najeriya ta sake fadawa cikin wani sabon tashin hankali baya ga waɗanda ta fuskanta a shekarun baya na sace ɗaliban makarantu. A cikin ƙasa da mako guda, 'yan ta'adda sun kai hare-hare tare da sace ɗalibai a makarantun jihohin Kebbi da Borno da kuma Neja. Baya ga wasu tarin mutanen da aka sace a jihohin Kwara da Kano da kuma Borno. Wannan matsala ta sace ɗalibai ana iya cewa ta zama ruwan dare, la'akari da tarihinsa a Najeriya, inda aka fara da sace 'yan matan Chibok, aka kai ga Dapchi da Yawuri. Sai dai sake dawowarsa ya daɗa tada hankalin jama'a, abin da ya kai ga sake rufe makarantu a jihohi da dama domin kare rayuka da kuma lafiyar waɗannan ɗalibai a sassan ƙasar, musamman yankin arewacin Najeriya inda matsalar ta fi ƙamari. Domin tattauna wannan batu muna tare da abokan aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal da Nura Ado Suleiman. Malamai, barkanku da shigowa.
To, madalla, barka da warhaka.
Yawa. Abdulkarim, me za ka ce akan wannan matsala ta sake dawowar satar ɗalibai a makarantu da aka gani?
To, barkanmu da wannan lokaci. Watakila sabon labari a ciki shine a cikin shimfiɗar ka kayi bayanin cewa hakan ta taɓa faruwa a shekarun baya. Ma'ana wanda ya fi ɗaukar hankalin jama'a a tarihin duniya ko kuma a tarihin Najeriya shine garin Chibok sama da shekaru 10 da suka gabata. Bayan shekara ɗaya ya faru a Dapchi, duk jihar Borno kenan, a yankin Arewa maso gabashin Najeriya kenan. To, bayan wannan kuma abun ya ci gaba da faruwa a irin su Kankara, makarantar sakandare ta garin Kankara, ɗaruruwa aka kwashe ɗalibai da rana tsaka. Ya faru a Yawuri, jihar Kebbi, Kankara a Katsina kenan. To, kamar an ɗan saba kenan, amma abun ya kwanta ko ya lafa za a ce. Sai aka shiga wani yanayi na gargaɗin Trump ga Najeriya. Ana cikin wannan yanayi na gargaɗin Trump cewa a ɓangaren tsaro kowa ya san dai abin da ya faɗa. Sai kuma wannan matsalar ta sake bishirowa. To shine watakila ya kamata a ce abin ya zama abin tashi hankali. Daidai lokacin da ƙasashen duniya irin su Amurkan ke tsoma baki a cikin zance domin ganin cewa an ɗauki matakan da suka wajaba an tunkari wannan matsala, a lokacin matsalar kuma ta tashi da ƙarfi ta afkawa Najeriya. A sace mutanen da aka a cikin ƙasar kwanaki 10 da suka gabata, ana iya cewa sun kai kusan mutum 400 ma, tunda a makarantar sakandare, a makarantar Katolika ma kawai ta jihar Niger, kusan samar 300 aka sace. Ga na Kebbi, duk da Allah ya kaddara an sako su, ga waɗanda aka sace 10, 15, 20 a Kano da jihar Borno, kaga adadin ya kusan mutum 400 kenan. To, abin gaskiya yana da matuƙar tayar da hankula, kuma ya kamata mu ɗiga wa kanmu ayar tambaya, wai saboda mi abun ya dawo lokaci guda kuma da ƙarfi a daidai lokacin da ake zargin gwamnati da nuna gazawa, ƙin ɗaukar matakai na kare wani rukuni na al'umma? Ni ina jin cewa daga lokacin da aka yi wannan gargaɗin wanda ya fito daga Amurka, dole kuma a nuna wa duniya cewa lalle matsalar akwai ta a zahiri, saboda su 'yan bindigar watakila suna nuna wa duniya cewa eh, suna nan da gaske ne, abin da ake faɗa ɗin suna nan, kuma suna da ƙarfi, suna da zarafin da za su iya tayar da hankalin jama'a a Najeriya, suna da zarafin da za su iya kama wanda suka ga dama. Kai, amma ga wani daga cikinsu ma yana faɗar cewa ya ga dama sojojin ma zai riƙa kama nan gaba a cikin yaransu. 'Yan bindiga yana faɗin cewa sun kama mutane kuma za su ci gaba da kamawa nan gaba ma sojoji za su riƙa kama su na garkuwar su. Wannan babban ƙalubale ne ga Najeriya wanda ya kamata bai kamata ɗauki wannan zancen da wasa ba. Da mahukunta da al'ummar ƙasa ya kamata lalle a dubi alƙibla ɗaya domin tunkarar wannan matsala.
Na Nura, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanci wannan matsala, ya yi zargin cewa kamar akwai zagon ƙasa daga ɓangaren jami'an tsaro, domin sun samu bayanan asiri cewa za a kai harin nan, aka shaida musu, aka kai sojoji, amma kuma aka janye sojojin daga baya, abin da ya kai ga sace waɗannan ɗalibai. Kamar kana ganin cewa
Maganar tasa haka take?
Maganar tasa akwai abin kamawa a ciki?
Haka yake. To, bari in haɗa ita maganar ta gwamnan Kebbi da kuma maganar da abokin aiki Malam Abdulkarim ya yi kan cewar me yasa muka sake tsintar kanmu a cikin wannan yanayin. La'akari da yadda wannan lamura na satar ɗalibai ya faru, musamman daga shekarar 2021 wanda abin ya tsananta, in za a iya tunawa, bayan na Chibok da aka yi kusan shekara 10 da suka gabata kenan, shekaru 10 da suka sama da shekaru 10 Da suka gabata. Wannan ya nuna cewar kamar gwamnati ko mahukuntan Najeriya ba sa koyo daga kurakuran da aka tafka a baya. Da farko wannan matsala ta sata da kuma garkuwa da mutane da aka fara ta a yankunan karkara, kusan za a ce kacokan wuraren da aka fi gudanar da noma, noma mai yawa, duk da cewa ba wai suna amfani da manyan ayyukan gona ba ne wajen samar da wato abinci, amma dai an san yin mafi akasarin manoman Najeriya suna yankunan karkara. A hankali sannan a hankali, ba a ɗaukar mataki, ba a gyara kurakuran, sai aka koma, sai aka yi ganin bari mu koma kan ɗalibai, wato wuraren da ba a taɓa tunanin za a kai wa hari ba kuma inda tsaro yake da rauni. To illar matsalar, kafin in tafi ga maganar gwamnan Kebbi, matsalar a nan ita ce yanda waɗannan 'yan ta'adda suke karkata zuwa wuraren da suka san tabbas sai sun tatsi kuɗaɗe maƙudai wanda za da su ne za su yi amfani su riƙa sayan muggan makamai da za su ci gaba da aikata wannan ta'addancin da suke yi. In muka zo kan maganar gwamnan Kebbi, akwai ɗaya daga cikin masana tsaro da a kwanakin baya bayan nan nake tattaunawa da shi, wanda ya tabbatar min da cewa kafin a kai wannan harin ya samu wato bayanai kuma ya tuntuɓi mahukunta waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan fanni, ya sanar musu cewa za fa a kawo hari, ga abin da ke fuskanta, amma sai da wannan abin da ake fargabar ya faru. To wannan tambaya ce da kowa yake son ya amsa ta: me yasa ake samun hakan? Shin ba a gudanar da ayyuka ne na haɗin gwiwa tsakanin jami'an leƙen asiri da kuma su jami'an na sojoji, balantana kuma a zo ga 'yan sanda? Wannan ya kamata a ce tambaya ce da dole a nemo amsarta nan kuma ba da jima daga wajen hukumomin tsaro.
Na'am, Abdulkarim, ana iya cewa kamar yadda ka fara taɓowa, kalaman Donald Trump kamar sun daɗa zaburar da waɗannan 'yan ta'adda ne suka zafafa kai hare-hare kusan ko'ina a yankin arewacin Najeriya.
To kusan za a iya cewa haka, saboda misali lokacin da aka yi garkuwa da ɗalibai na farko a cikin wannan jerin garkuwar ta baya-baya shine jihar Kebbi, a garin Maga na yankin Zuru a jihar Kebbi. Ranar da aka sako waɗannan ɗaliban, ai an ga hata su ma 'yan bindigan suna tambayar ɗaliban cewa lokacin da muka yi garkuwa da ku, ba ku ga jirage na yawo nan ba, ma'ana jirgin soja wanda aka zo da niyyar ceton ku? Suka ce mun gani. So nawa? Suka ce kai, ba iyaka. Ma'ana suna nuna cewa ƙalubale na tsaro su 'yan bindigar ya fi ƙarfin Najeriya. Ma'ana waccan gayyar ko kuma gayyatar ita ce ya kamata a mai da hankali aka ko dai da haɗin bakin 'yan bindigar a matsayin tasu gudunmawa da ingiza gwamnatin Najeriya a gayyato bakin a zo a taimakawa Najeriya, a shigo da jami'an tsaro daga ƙetare, ko kuwa dai wani abu ne tsararri na a ƙara firgita jama'a. Don ina da shakka cewa anya a banza 'yan bindigar nan suka ƙaddamar da wannan farmaki akan makarantu da coci-coci, wuraren ibada, bayan da Trump ya yi waccan magana. Saboda ana yin maganar ne fa ana cikin zancen ɗaukar matakan da ya kamata su ɗauka. An tura tawagar jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya zuwa Amurka domin tattaunawa da Amurka kan irin gudunmuwar za ta iya baiwa Najeriya. A wannan yanayin ne aka kaddamar da wannan harin akan makarantu da kuma a cikin makarantu na cocin Katolika, wanda ke tabbatar da cewa eh, abin da Trump ɗin ke faɗa gaskiya ne. Wanda ma ke shakka ko yake cewa ba haka ba ne, gashi ne yana faruwa ma daidai wannan lokacin da muke tattaunawa. Saboda haka ya zama wajibi ga Najeriya kenan ta miƙa wuya ga bukatun Amurka a wannan ɓangaren. To amma bari mu koma baya. A matsalar nan ta garkuwa da mutane, can dai mun san rikicin Boko Haram aka fara daga gabas, sai aka shigo da zancen garkuwa da mutane, amma ba irin wanda ake riƙa aka kuɗi ba. Sai ana na aka waye gari yankin arewa maso yamma da kuma wani ɓangaren tsakiyar Najeriya aka shiga sahu ko kuma sabon salo na garkuwa da mutane, a ce sai an biya miliyan kaza. Kuma abun wasa-wasa ya karɓu. Gwamnatin ta gabata ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta iya ƙoƙarinta har ta tafi ba a sha kan wannan matsalar ba. Bola Ahmed Tinubu ya zo shekara 2 da kusan rabi yanzu, shi ma yana yi, amma matsalar tana ci gaba da faruwa. Kai, na sha faɗa a cikin wannan shirin namu cewa kusan shekara ɗaya aka yi mana sanarwar cewa ministan tsaro da babban hafsan sojojin tsaro na Najeriya su tashi daga inda suke Abuja su koma Sokoto su kama Bello Turji. Shekara ɗaya da rabi ba a mazancen yau. Bello Turji yana abubuwansa da 'yar-'yaransa. Abin da ke nuna cewa gwamnatin watakila wannan karin da yake Amurka ta sa baki, ko kuma duniya ta sa baki, ko kuma Trump da yake shi Amurka daban ma Trump ɗin daban, saboda shi idan ya yi barazana dole a biya masa bukatarsa. Watakila wannan karin mahukuntan za su ɗauki matakan da suka dace domin tamar da tsaro kuma kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma ga alama irin matakan gaggawar da aka ɗauka domin ceto waɗannan ɗalibai na jihar Kebbi wata alama ce da ke nuna cewa akwai alama haske a cikin lamarin, watakila gwamnatin za ta yi wani abu.
Na Nura, kai ka gamsu da matakan da ita gwamnati take ɗauka, la'akari da cewa an kuɓutar da ɗaliban jihar Kebbi da waɗanda aka sace a majami'ar Kwara, duk da yake na jihar Neja har yanzu ana magana a kai?
To gaskiya a yaba amma kaɗan. Kaɗan ɗin kuma bai ma taka kara ya karya ba, domin batun shi ceto ɗalibi da aka sace ko mutanen da aka sace, wannan dama ya zama dole, nauyi ne da ya rataya a wuyan su mahukunta ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a ɓangaren tabbatar da tsaro. Abinda kusan ni ya ɗauki hankali na shine wannan matakin da ya ɗauka na sanar da dokar ta ɓaci a kan fannin tsaro. To ta nan ɗin ne nake nufin a yaba amma kaɗan. Domin sanarwar abu ne mai sauƙi, amma ya za a aiwatar, yaushe za a aiwatar, sannan kuma ta masu iya magana suka ce mu gani a ƙas.
Yaushe za a ga sakamako?
Yau yaushe za a ga sakamako. Da farko, idan ɓera da sata, daddawa ma da wari ake cewa ko? To akwai sauye-sauye da aka yi ta sanarwa ana yi ko sayan makamai domin ƙarfafa fannin tsaro a Najeriya. Amma har yanzu, kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, matsalar dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai mu tambayi kanmu menene ya sa haka. Daga cikin matakan da shi Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ɗauka shine ƙarin dubban jami'an tsaro, kusan wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a lokaci guda. Da ya ce 30,000, ya zo ya ƙara ya ce 20,000. To kaga 50,000 kenan, ya ƙara 20 a kai. To amma abin da za mu tambaya a kai shine nawa ne albashin su waɗannan jami'an tsaro? Sannan abu mafi muhimmanci, bayan rayuwar su waɗannan jami'an tsaron, menene makomar iyalansu? Wannan kusan shine abu da ke kan gaba wanda zai tabbatar da ƙarfin rundunonin tsaronmu da kuma jami'an da suke gudanar da su. A duk ƙasashen da suka ci gaba, kasafin da ake warewa tsaro ba ƙaramin kuɗaɗe yake laƙumewa ba, kuma ana ganin wannan kasafin a aikace.
Tasirinsa.
Tasirinsa. To amma mu har yanzu a Najeriya, abin jimami, har yanzu ma ma'aikata ma na gama gari ƙoƙari ake a cimma naira 70,000 a yayin da rayuwa take tsada. To menene muke wa jami'an tsaron mu su ji sun yadda su sai da ransu domin su samo suna kuma a yabe su don su kare ƙasarsu? Sai mu tambayi kanmu wannan.
Babbar tambaya kenan. Abdulkarim, ana iya cewa satar mutane ko garkuwa da mutane a Najeriya kamar ya zama ruwan dare. Kusan kullum sai an waye gari da shi a wata jiha ko a wata ƙaramar hukuma ko wani yanki, yadda wasu ma ba a yayatawa. Amma na ɗalibai da abin ya faru da za ka ga labarin ya karaɗa duniya. Me yasa ba a fifita tsaron jama'a sai an samu irin wannan matsala?
Wato ya kamata mu gano cewa a Najeriya, kamar in ka ɗauki gaba ta ƙarshe da Nura ya magana, ita ce sanarwar da aka yi a ranar Laraba da yamma a fadar shugaban ƙasa cewa ga wani sabuwar tsari ko kuma wata dokar ta ɓaci ta ɓangaren tsaro ta hanyar ɗibar sabbin jami'an tsaro da kuma samar da horo da kuma kaza da kaza da kaza, wajen gaɓoɓi guda shida ko fiye da haka. To mu hasashen cewa za a aiwatar da waɗannan guda shida. A zahiri aiwatar da su kafin su fara aiki ana buƙatar lokaci. Kaga kenan yanzu ne aka fara. Ka yi tambaya game da wannan matsala. Yanzu idan ka ɗauki yadda ake satar a cikin musamman ɗalibai a cikin makarantu, kamar su 'yan bindigar suna yi ne saboda hakan ya fi tallatuwa, duniya ta san an yi. Saboda idan ka tare mutane a titi suna tafiya ɗauke da maƙudan kuɗi ma ka riƙe su, za a biya ɗin haka ne su karɓi maƙudan kuɗaɗe, amma labarin ba zai karaɗe duniya ba. Ka duba ka gani, ana zuwa makaranta ka ɗauki mutane ko mutum biyar ne ko a majami'a, kana ɗaukar kana yin wannan labarin zai gama duniya. Shi yasa su 'yan bindigar suke ganin cewa bari su karkata hankalinsu a wannan ɓangaren. Na ɗaya, su ɓata wa ƙasa suna kuma a san suna nan. Sannan kuma wanda ke cewa yana faɗa da su, a tabbatarwa duniya cewa baya galaba, ko kuma bayanan da yake bayar cewa ya yi galaba a ɓangaren tsaro ba gaskiya ba ne. Shi yasa kake ganin cewa sai an kwana biyu shiru, ana garkuwa da mutane matafiya 20, 15, kullum ana yi dama ba ta tsaidawa ba. Sai kuma a aukawa makaranta, ana afkawa makaranta aka ɗibi ɗalibai musamman mata. Labari da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ƙasashen duniya duk za su yi ciya. Amma babbar illar ba nan take ba. Sai mu karkata kan ɓangaren makomar ilimi a Najeriya. Kowa ya ga halin da aka shiga, ana wannan abun na jihar Kebbi da kuma wannan makaranta ta St. Mary ta Katolika a Niger da abin da ya faru a Kwara. Nan take duka ƙasashe a jihohi suka firgita, suka ba da umarnin rufe makarantu. Yau an waye gari jihohi da yawa a rufe makarantu. Sauran jihohi na karatu a Najeriya, sauran ba a karatu. Ma'ana ina makomar ilimi a waɗannan jihohin? Waɗanne irin matasa ne za a samu a nan gaba? Dama kar ka manta, kafin wannan matsalar ta kai a yi wannan Kwashe-kwashen. Wasu jihohin, in ka ɗauki irin su Zamfara, yankuna da yawa ba a karatu. Katsina an shima ba a karatu a sauraren. Sokoto, idan ka yi gabashin Sokoto, irin su Isa da Goronyo da Sabon Birni, akwai wurare da yawa da ba a karatu tsawon shekaru. A cikin Neja ɗin ma akwai inda ba a karatu, da kuma cikin jihar Kebbi. To yau an waye gari a hukumance ma aka faɗa, hatta irin su Bauchi ma sun ce a dakata, irin su Borno, Su Adamawa duka sun ce kowa a rufe makarantu, kowa ya gida.
Adamawa. Plateau Duka.
Saboda irin yadda abubuwan suke tafiya, ba wanda yake da tabbas cewa ɗalibai da suke cikin makarantu na boarding, makarantun kwana 500, 600, 1000, ba za a iya afka musu a ɗibi adadin da ake buƙata a tafi da shi ba. Kaga matsalar ita ce makomar ilimi a wasu jihohi na Najeriya ko kuma makomar ilimi a Najeriya, saboda Najeriya ko a kudu ne ko a arewa ko a yamma ko a tsakiya, Najeriya Najeriya ce. Ya kamata a fahimci wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ce. Abin da za ta haifarwa ƙasa mummunar illa ce, musamman a ɓangaren ilimi. Kuma da zarar aka ce ba ilimi, mun san sakamakon.
Gaskiya ne. Malam Nura, ina so mu ɗan karkata da ɗaukar mataki. Mun ji kai bayani akan matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka, kamar yadda shugaban ƙasa ya kafa dokar ta ɓaci.
Wani ɓangare.
A nan yankin da muke na kudancin Najeriya, gwamnonin Yarbawa da suka fito jihohin Yarbawa sun gudanar da taron gaggawa inda suka ɗauki matsayi akan yadda su za su kare mutanensu banda abin da gwamnatin tarayya take yi.
Za ta yi.
A wannan Laraba da ta wuce, a daidai lokacin da shugaban ƙasa ke bayyana matakin da shi ya ɗauka, gwamnonin da suka fito daga yankin kudancin Najeriya gaba ɗaya sun gudanar da taro a jihar Ogun tare da sarakunan gargajiyansu, inda suka sake ɗaukan matakin bai ɗaya su ma yadda za su tunkari wannan matsala a yankin kudancin Najeriya. Amma har ya zuwa yanzu da muke ɗaukar wannan shiri, babu wani yunkuri a zahirance da aka gani da gwamnonin arewa ko manyan arewa ko dattawan arewa sun kira wani taro ko zama na musamman domin duba wannan matsala da ta shafe su kai tsaye domin ɗaukar mataki, bayan ga taron ACF da muka gani an yi a ƙarshen mako.
Wannan ba shine karo na farko da nake korafi ko in ma in ce wani lokacin ne kumfar baki a kai ba. Wato bambancin shugabanni na siyasa da kuma na sarakunan gargajiya da kuma sauran jagororin al'umma na wani ɓangare na Najeriya da na arewacin ƙasar shine bambancin siyasa ko addini ko kuma wani abu dai na manufa baya tasiri idan aka zo batun ci gaban yankin da suke. Batun tsaro, wanda ko a shekarun baya-bayan nan lokacin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, mun ga yadda jihohi na yankin Yarbawa suka fitar da runduna ta musamman da suka sawa Amotekun, kuma mun ga irin makamai da kuɗaɗe da aka ware na kasafi domin waɗannan su yi ayyukansu yadda ya kamata. Duk da akwai zarge-zarge a wancan lokacin cewa za a matsa wa wasu ne na ɓangare, amma dai koma dai menene, an ga tasirin wanzuwar ita wannan runduna. A daidai wannan lokaci wasu sun yi wannan yunkurin samar da makamancin wannan rundunar, suka sa mata Shege Kafasa. To abin da na yi tsammani shine kila sunan ko bai yi wa gwamnonin yankin arewacin Najeriya daɗi ba, sai su ce a'a, ba haka za a yi ba, a sauya ga yanda za a yi. Amma suna fitowa sai suka barranta da ita wannan ƙungiyar samar da tsaro, wanda har sun fara sayan motoci wanda za a baya wa jami'an tsaron da za a horar. Tun daga nan aka ji shiru. Suna ganin wannan tasirin, kuma matsalar tsaron nan ta fi shafar yankin arewacin Najeriya. To kar ka daɗa kar ka rage, tasirin bambancin siyasa da fifita bukatun kai da kuma rashin sanya ci gaban yankin arewacin Najeriya a dunkule shine yake janyo wannan tafiyar hawainiyar a tunkarar matsalolin da suka addabi yankin kuma suke barazanar durkusar da shi. Domin aka zo a gurguje, a watannin baya-bayan nan ko kuma shekarar da ta gabata, ba zan iya tuna lokacin ba, amma akwai wata gidauniya da aka ware, sai da aka tara kusan dala miliyan 20 domin kawai samar da tsaro ga makarantu a Najeriya saboda fuskantar har ƙasashen sun ba da tallafi.
Har ƙasashen duniya sun ba a ƙarƙashin jagorancin tsohon Prime Minister Birtaniya Boris Johnson.
To amma ba mu ga tasirin wannan tallafin a aikace ba. Me yasa? Ina kuɗaɗen? Suwa aka dankawa? Wani kwamiti aka ɗora wa alhakin yin haka? Wannan tambayoyi ne da ya kamata sai mun lalubo su amsoshinsu.
Abdulkarim, a ƙarshe, kai ina kake ganin mafita dangane da irin wannan hali da arewacin Najeriya ko kuma Najeriya ta samu kanta?
To mafita dai a nan sai an yi da gaske, a tabbatar da da gaske ake yi, ana so a saɓanin abin da ake wato raya mana tsawon shekaru. Saboda wannan matsalar ta tsaro a Najeriya daga bayyanar Boko Haram, kama a ɗauki 2009 Shekara 16 suka gabata zuwa yau, irin bayanan da ake baiwa jama'a daban na an ɗauki matakan kaza da kaza, irin abubuwan da ke faruwa a zahiri daban-daban daban da abin da ake gaya mutane. Mun ji na baya-bayan nan, saboda mun ga kamar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, lokacin da Trump ya sako shi gaba, dan shi ya sako gaba, ba Najeriya kaɗai ba, shi tun da gwamnatin da ke kargar mulki take zargi. An ga ya soke dukkanin wasu abubuwan da ya kamata a ce ya bar ƙasa ya ce Afirka ta Kudu wurin taron ƙasashen G20 da sauran abubuwan da ya saba da wanda kowa ya san Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai yawo ko a cikin Najeriya ko kuma a ƙetare. Sakamakon wannan matsalar ya zauna gida, kuma muna gani kullum yana kan tarurruka yadda bai samu hutu ba gaskiya. Ya ɗauki matsalar da muhimmanci, ko da manufar ciyar da Najeriya ko kuma ceto Najeriya, ko da manufar kare nashi manufofin na siyasa. To ya kamata dai a dawo a yi wa Najeriya aiki. An samu sabon sauyi ta ɓangaren jagoranci na tsaro a daidai lokacin da matsalar ta tsananta. Saboda haka ba su waɗanda aka danƙawa ragamar tafiyar da sha'anin tsaro dama ta su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Kuma wannan nauyin da ya rataya a wuyansu ba zai sauka ba sai an ba su dama a siyasance, sannan an ba su kayan aiki. Mun ji batun ɗibar ma'aikata da ake so a yi na jami'an tsaro kusan 50,000 a lokaci ɗaya, duk da cewa na san ba ranar ɗaya za a ɗibi ma'aikatan ba. Sannan kuma ba su horo ba ƙaramin aiki ba ne. Malaman gandun daji da ake da su da aka ɗiba tun da jimawa, ana cewa su ma a ba su dama su taimaka wa jami'an tsaro. To amma mun san salon yaƙi da ta'addanci yana buƙatar horo na daban wanda bai da alaƙa da horon jami'an tsaro.
Da kuma kayan aiki na musamman.
Wato bayan an ɗibe ka, bayan an ɗauke ka a matsayin ma'aikaci ko ɗan sanda ko soja, ka samu horon soja da ɗan sanda. Ta'addanci yana buƙatar nashi horo na daban, sannan kuma yana buƙatar a siyasance da gaske ake yi. To mu lura da abubuwan da suka riƙa faruwa tsawon shekaru 15 ɗin na baya bayan nan na sunan faɗa da ayyukan Boko Haram da masu garkuwa da mutane, ana cewa mutane an yi, kuma abun har yanzu bai sha da baya ba. Shi yasa nake fargaba cewa anya da gaske ake yi. Saboda haka sai dai mu jira mu gani abin da zai faru. Amma tabbas babban ƙalubale ne ga Najeriya, kai har ma da ƙasashe makotanta, saboda matsalar nan dole da ta shafi Najeriya kamata a duba shin wai a cikin wani yanayi ta samu jama'a, ta samu Najeriya. Matsala ce ta afkawa Najeriya a wani yanayi da ƙasashe makotanta kowa ma ya take ta kansa. Yanzu ka ɗauko Chadi, ana rigima ce ta batun yaƙi da Boko Haram. Tun da jima'a Chadin ta ce ta jinye daga cikin rundunar yaƙi da Boko Haram, wanda ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci zagayen tafkin Chadi, wanda ake da 'yan bindiga da ke hallaka mutane, kuma suke da ƙarfin gaske, kuma suka jima, kuma suke da alaƙa da wasu ƙungiyoyi na ƙetare. Aka zo aka yi wacce rigimar ta Nijar da ECOWAS, ita ma Nijar ta yi rauni cikin sha'anin taimakawa a yi hulɗa ta yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma sauran matsaloli na tsaro tsakanin da Najeriya. Wannan matsala har yanzu ba a magance ta ba, a ce an dawo ana aiki tare. Najeriya tana zagaye da ƙasashe masu matsaloli. Kamaru, ɓangaren Kamaru akwai matsalar tsaro. Chadi akwai matsalar tsaro. Iyakar Nijar da Najeriya tun daga Kamba sai Maiduguri, kilomita 1500 da yanka. Duk inda ka ba jihar da ba a rikici, ko a Najeriya ko a Nijar. Saboda haka matsalar ba ƙaramin matsala ba ce, sai an yi da gaske. Kuma Najeriya ita kaɗai ba za ta yi aikin nan ba, sai ta haɗa gwiwa da ƙasashe makwatanta.
Na'am. Malam Nura, kai ina kake ganin mafita?
To, kusan ta ɓangaren makamai, lokaci ya yi da rundunonin tsaro na Najeriya za su rungumi sabbin fasahohi na zamani wanda tuni aka yi mana fintinkau. Kamar misali amfani da jirage marasa matuƙa, wanda ake cewa drones a turanci. Zan iya tunawa a cikin wani shirinka da jimawa a shekarun baya, akwai waɗanda za ga matasa da muke da su a nan Najeriya suna da fasahar ƙere-ƙere. Zan iya tuna wanda ya ƙera wata garkuwa ta riga da ake sawa, harsashi ma ba zai same ka ba, sai dai can nashi waje ba kai dai ba matsalar harbin bindiga. To amma tun da aka gayyace shi hukumomin tsaro, ba mu sake jin labarin irin wannan ba. Haka to zalika akwai matasa waɗanda ko da waɗannan jirage marasa matuƙan ne, cikin rahusa akwai waɗanda za su iya ƙerawa, turawa ake ƙasashen ƙetaren nan fa na Turai waɗanda suka yi mana finta, ko kuma mu gayyato su su zo su sayar mana da wannan fasahar su koya mana. Har yaushe za mu zauna kullum muna cewa sai dai mu? Sannan bari na tuna da abu guda. A shekara kusan 5 baya, akwai shekarar 2016 kenan, akwai lokacin da aka kaddamar da wata runduna da ta ƙunshi dakaru 2,000 waɗanda za su riƙa amfani da babura a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ita wannan runduna ɗora mata alhakin cewa ba sai ta jira mayaƙan Boko Haram sun kawo hari ba, ita za ta riƙa zuwa tana farautar mayaƙan na Boko Haram. To in dai ba irin wannan salon aka ɗauka na farautar waɗannan miyagun 'yan bindigan da suke kai hare-hare, suna garkuwa da mutane, suna salwantar da rayuka ba, to ba za a samu sauƙi akan wannan abun ba. Sannan a ƙara da wannan fasahar.
To masu sauraro da kuma kallon mu, saboda ƙarancin lokaci A nan za mu dakatar da wannan shiri. A madadin bakin namu Abdulkarim Ibrahim Shikal da Nura Ado Suleiman, mun gode sosai da kuka shigo muka tattauna da ku. Sai kuma sashen Hausa na Radio France International da abokan aiki Ibrahim Tukur Kafi, injiniyan mu na yau, da Karibullah Abdulhamid na Madobi da Godwin Ogaba. Sai Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.